نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya da jinjina da yabo su tabbata ga Allah mahalicinmu madaukakin sarki tabaraka wa ta'ala, wanda ya bamu iko ya bamu dama na samun halattan daɗa buɗe wannan masallaci karo na biyu bayan jaddada gininsa da aka yi, wanda ɗan uwa ɗaya daga cikin 'yan kasuwanmu matasa masu albarka, Alhaji Ɗanladi mai kamfanin fiyawata, ya gabatar a wannan guri, ya gina wannan masallaci, ya masa duk abin da ya ba za mu manta da yi masa addu'a ta musamman ba. Kafin mu ce komai, Alhaji Ɗanladi, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara maka imani, Allah ya gina maka gida a gidan aljanna, Allah kuma ya baka ikon yin irin waɗannan wurare da yawa a wannan gari namu na Kumo da suke buƙatar haka ɗin. Ba zan manta da shi ubanmu mai wannan gida da Allah ya masa rasuwa yau, yana cikin kabari yana kwance, da ake ba mu labari cewa da shi ne da maganar masallacin Juma'a ake ko wata Islamic center ne za a yi wurin nan. Babu komai barista, sai kai haƙuri. Haka Allah ya ga dama ya so ya ta antaya masa lada bayan ya mutu yana kwance a kabarinsa. Wataƙila a lokacin da yake raye, kuɗaɗen da yake da su da daman da yake da su, in akwai, ya yi amfani da su ta wasu ɓangarorin da zai da samun rahamar Ubangiji. Yanzu kuma gashi bayan ta yi kyau, an assasa alkhairi a wannan wuri wanda bayan da za a yi a sujada ƙwaya ɗaya bai da lada. Kamata ya kai masa farin ciki, ka yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima da Allah ya bashi. Dole kuma mai hawaye, mu zubar da hawaye saboda tausayi. Dan uwanmu ya tafi, ubanmu ya tafi, jagora baya nan, ga kuma wani abun alheri da ya samu wannan wuri amma bai sani ba. Godiya ta musamman ga ainihin wato matasa waɗanda mazauna wannan wuri ne, wanda don su aka yi wannan masallaci. Duk Kumo, ina shaida muku, 'yan wannan majalisi, 'yan wannan wuri, in dai za a yi maganar addini kuma za a yi maganar sallah, to wannan wurin yana cikin wuraren da za a kafa shaida cewa ana sallah a Kumo. Da duk lokacin da ka wuce, in dai lokacin sallah ne, to sai ka ga alamar sallah, kuma sallar ba ta wasa ba, ta gaske. Da yawa mutane, duk masu sana'ar wurin nan, ba su san ni'imar da Ubangiji ya musu ba, yadda ake kula da sallah a garin nan. A nan ku gode wa Allah da Allah ya muku wannan baiwa, ya mutunta ku, ya kimanta ku, ya inganta muku wurin ibadar ku. An yi shi ne don ku raya shi, kuma haƙuri da kuka yi a da da babu masallacin da bai kai ya kawo ba. Na zo nan na yi nasiha a nan a masallacin a da bayan da yake. Yanzu ka duba yadda Allah ya maida muku shi. Ba na kowa bane, na Allah ne. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allah ahada. Sai ku gode wa Allah kan ni'imar da Ubangiji ya muku. Manya-manyan bakin mu da suka zo, a babban malamin mu a wannan gari, mai karantarwa, mai da'awa, Sheikh Muhammad Muhammad Hajjam, shi ma da ya albarkaci wannan guri a matsayinsa na malami, limami, limamin limamai a wannan gari, yana taya ka murna ƙwarai. Shi ma wannan ɗin yana daga cikin abin da kuka shuka ne na alkhairi, malam, a wannan gari na karantarwa da da'awa da kuke ta yi. Wakilin chairman local government, ku daman burin ku kullum gari yayi kyau, a samu ci gaban gari da ɗaukaka. Sai ka isarwa mai girma ciyaman na local government alheri ya sauka a wannan gari na samun wannan babban wuri, komin ƙarancinsa babba ne na ibada, da kuma sarakunanmu, iyayen ƙasa Wanda kukan uwa uba ku ne mazauna gida, kuke ganin me ake aikatawa. Nasiha ta gajeriya ce, ba mai tsawo ba, saboda akwai malamai da za su dan ce wani abu. Zan ɗauke ta gaba gaba. Na farko shine ina so in tunatar da mutanen unguwan nan falala da Ubangiji tabaraka ta'ala ya musu na samar da masallacin nan kafin ya zo. Da ni da masu shekaru kaɗan ba da yawa ba, 'yan garin nan da waɗanda suke sama da mu sun san nan meye nan. Ina jin nan ne ake cewa bakin Jibilu ko? Haka dai tun muna yara. Na san gurin nan tun muna yawo daga jeren wando, tun muna gara taya. Na san yadda wurin nan yake a da. Ba wani wanda zai yi tsammanin wurin nan zai dawo haka har ya samu masallaci karɓaɓɓe a zuciyar gari, kuma ana ibada, ana sallah, kuma ana da'awa ba. Shi kan barista yayanmu ne, shi ya san nan gurin, ya san abin da yake kewaye da gurin nan. Amma yau Allah ya mutunta ku, ya kimanta ku, ya daraja ku, aka inganta muku wurin da za ku yi ibada. To ku kuma ku sa ƙarfinku sai da ƙarfinku inda ƙarfinku ya ƙare wajen raya wannan masallaci. Abu na farko, jama'a, gina masallaci ganima ne, gina masallaci asusu ne. Duk wanda yake da kuɗi, yake da hali, yake da wata harka, don Allah kada ya bari ya mutu face ya yi dabara ko yaya ya gina wa Allah masallaci ya jefar ya tafi. Kaga wannan ɗakin guda ɗaya, wallahi sai ya yaye wanda ya gina shi baƙin ciki ila qiyami sa'ati, har kiyama ta tashi, kuma a kiyamar Allah ya sa shi cikin minal muqarrabin na farko. Gina wa Allah ɗaki zai yaye maka baƙin ciki, zai sa maka farin ciki. Na yadda duk wanda ya zo wannan gurin a yanzu yana cikin farin ciki da jin daɗi. To ballantana Allah mahalicci da yana saman bakwai, saman sama, ya shaida cewa yau a komo an jaddada masa ɗaki, an gina mai. Duk mun haɗu muna murna saboda an gina wa Allah ɗaki. Wa annal masajida lillah. Kun ga yadda kuke cikin farin cikin nan? To haka mala'ikun Allah suke cikin farin ciki. Haka duk bayan Allah da suke a duniya, duk musulmin ƙwarai a duniya, in dai a duniya musulmi ne na ƙwarai, aka ba shi labari an gina masallaci, ko bai je ba, to yana cike da farin ciki. Don haka wanda ya gina wannan masallacin, muna masa albishir cewa irin wannan farin ciki da muke ciki, albarkacin miliyoyin kuɗin da ka zuba da dukiyar da ka zuba saboda Allah, ba ka zuba ne jarin kasuwa don ya kawo maka wani kuɗi ba, don Allah ka ɗauki wannan kuɗi ka bayar, to ka shirya da albishir da farin ciki da kuma buɗi da za ka samu a kasuwancinka. A rubuta tun daga yau a ga me Allah zai masa insha Allah ta'ala. Wannan kuma zaburarwa ce ga dukkan wani wanda yake da hali, yake da iko a cikinmu. Manzon Allah ya ce man bana lillahi masjidan, a wata riwayar man bana lillahi baitan, duk wanda ya gina wa Allah masallaci ko ya gina wa Allah daki ko gida, walau ka mafhasi qata, ko da irin kaman wato sanko ne na kurciya ko gidan tsuntsu. Mafhasi qata ana nufin ina ɗakin tsuntsu, gidan tsuntsu, gidan tsuntsu da irin tsuntsaye suke sheƙa tsuntsu, baraka lafik. Yanzu ku duba ɗan ƙarancin sheƙan tsuntsu, duba ƙarancinsa. In ka Allah ya sa kai wa Allah masallaci ko da irin sheƙan tsuntsu ne, mafhasi qata, manzo Allah ya ce sai Allah ya gina maka bene, ba bene ɗaya biyu uku ba, benaye, saboda gida ɗaya da kai wa Allah a gidan aljanna. Ana hango ɗakinsa na ƙarshe kamar yadda ake hango tauraro a duniya a ƙasa. Yanzu mutane me suke nema akan wata falala dangane da gina wa Allah masallaci? Kuma ku duba aka ce wai man bana lillahi, wanda ya gina wa Allah. Ashe in an yi masallaci wa Allah aka gina, ba wa kowa ba. Ashe wanda ya sa taronsa da kwabansa ya taimaki masallaci, Kenan Allah ya taimakawa addinin, Allah ya taimakawa, ya gina wa kansa gidan aljanna ne cikin sauƙi. Ba sai an yaudare ka ba, ba sai an gaya maka ƙarya ba. Kana son aljanna, je ka gina wa Allah ɗaki. Kana son aljanna, je ka gina masallacin juma'a. Kana son aljanna, je ka gyara masallacin unguwa kaza suna kamsu salawat. Kana son aljanna, je ka saka foundation ɗin gina masallaci, ko ba ka da kuɗi ka sa da sunan Allah, sai Allah ya taimake ka. Kana son aljanna, je ka ba da filin da za a gina wa Allah masallaci, ko da na gadon gidanku ne kuwa, ɗauki ka bayar. Wannan falala ce. Ina samarinmu matasa da kuke tasowa yanzu da Allah ya hore muku kuke da sana'a, cikin abin da za ku yi, ku inganta masallatan garinku. Cikin abin da za ku inganta garinku a samu zaman lafiya a garinku shine raya waɗannan masallatai. Kar ku manta, wani kuɗi yake bayarwa wa 'ya'yanku da samarinku su sha ƙwaya, su sha abin sha, su soki wani da wuƙa, su kashe wani. Kar ku manta, wani kuɗinsa kuɗin shakiyanci ne da tsiya. Ku kuma ku yi amfani da kuɗaɗenku wajen gina wa Allah ɗaki da raya zukatan mutane da gina waɗannan masallatai. Duk tsiyar mutum a anguwan nan, inda ya zo an je an ƙwalla kiran sallah ko wucewa ya zo, ya jefar da sallah ya sa, ya kafe babur ɗinsa ya tsaya ya sallah. Ba mamaki wanda ya gina masallacin nan ya manta, nan da wata 2 3 ma ya manta abin da ya kashe. Akwai wani bawan Allah da ya taɓa gina wani masallaci a Nijar, masallaci iya masallaci. Muka je mu da sunan buɗe shi. Kuɗin da ya kashe, kuɗin da ya kashe, na kalli mutumin nan haka yake yawo a gari, daga shi sai jallabiya, wallahi jallabiya irin farar ligar nan ta Saudiya, ko hula bai da ita ma. Na tambaye shi, na ce yanzu kayi lissafin mai ka kashe? Ya ce malam, tun ina lissafi har na daina. Ya ce malam, na gamu da jarrabawa lokacin da na gina masallacin nan, amma na rufe ido na gina. Biliyoyin kuɗi ne in an buga su a kuɗin Najeriya. Saboda ya yi shaguna, ya yi makaranta, ya yi masallaci ba hawa ɗaya ba, ya yi tsari, ya yi menene, ya yi menene. Ya ce amma wallahi malam, ina shaida maka, da Allah ya tashi min wata gata a harkar kasuwanci na, da ya antiyo mini wata harka da na ɗebi wata riba, gaba ɗaya ribar ma ni na ma manta da maganar ginin masallaci. Tuntunin Allah ya mayar min abin da na kashe ninki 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 ninki. Ya ce ashe haka shirin masallaci yake, tun mutum yana duniya Allah yake biyansa kafin ma ya je lahira. Kar ku yi wasa wajen saka dalolinku da nerorinku da kuɗaɗenku wajen gina wa Allah masallaci. Mu yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya, mu a nan koma muke. Don Allah don annabi mu duba tsakaninmu da Allah, mu ga yadda masallatanmu suke a cikin unguwanni. Akwai masallacin da wallahi sai ka yi kusan ruku'i za ka shige shi. Akwai masallacin da in ka wanke shaddarka ka shiga aka yi sallah azahar da kai, in ka dawo sai ka karkaɗe riganka. Akwai masallacin da wallahi ko tabarmar shimfiɗa babu. Akwai masallacin da ya haife ka, kai kanka ango ku tashi kai ka gan shi a haka, ya tsage, yana buƙatar taimako a zahiri, amma babu yadda za a taimaka. Mu inganta masallatan nan, mu gina su, Allah zai gina mana. Ya ishe ka abin alfahari, Allah ya gina maka gida a gidan aljanna. Malam, inda aka ci gaba, in ka ga yadda suke kula da masallatai, abin zai baka sha'awa. Idan ka je ƙasashen Larabawa nan, masallaci malam, duk unguwa an zo gina masallaci malam, gari guda ne ake gina shi, a kashe mai kuɗi na fitar hankali, a zuba kuɗi, a inganta shi, a gyara shi, a masa fili da na fakin ɗin abin hawa da na zama da wurin shaƙatawa. Kuma yanzu an ci gaba, masallatai yanzu a zamani idan an zo gina su, to ana gina su da abin da zai kawo musu kuɗi. Ko ba a gina su da abin da zai kawo musu kuɗi ba, to ana ba wa masallaci waƙafi. Wannan ɗaya daga cikin abin da zan tsaya a kansu kenan na muhimmancin gina masallaci. Mu gina masallaci kuma mu raya masallacin. Raya masallaci part A, Shine yaya za a yi maintenance na masallaci, kafin na yi magana akan masu zuwa sallar masallaci, wanda shine zance na na ƙarshe. A inda aka ci gaba, malam, a zamanance yanzu, idan mutum ya gina masallaci, to sai ya yi ƙoƙari ya samu yaro mai amana a cikin masallatan ko cikin 'yan unguwa ko cikin yaransa ko na ya buɗe shago mai kyau a kasuwa ko a unguwa, ya zuba masa jari na miliyan kaza, ya rubuta ya ajiye, da jarin cikin shago da jarin da yake waje, ya yi wasiya ce wannan kuɗi miliyan 50 ɗin nan na ware ta na masallaci na ne ko na masallacin wane ne da aka gina, ni da ban gina ba, amma na ba da kuɗaɗen da za a kula da masallacin nan. Duk ribar da za a ci a shagon nan, kwamitin masallaci su duba me ake buƙata, a gyara fanka, a gyara kafet, a biya liman, a biya masu karantarwa, a ɗauki mai gadi, a ɗauki mai shara. Ba sai an ɗaga lasfika ana jama'a don Allah a ce maka a ba da naira 1,000, 2,000, 3,000 da za a zuba mai da za a tada inji ba. Shi yasa za ku ga ƙasashen da suke sun ci gaba, ba za ka taɓa ga an ɗaga lasfika ana neman taimako fi sabilillahi ba. Wani zai ce, a to su ba sa taimakon ne? Suna yi, amma taimako ne suke na tsari. Masallaci ɗaya idan ka masa shago ɗaya, aka Allah ya sa wa abin albarka, to wannan shagon zai riƙe masallacin da albashin da za a rinka biya na shekara gaba ɗaya da maintenance. Kaga ba ruwan mai sallah, yana cikin nutsuwa zai zo ibadarsa, kuma ya san yayi tsari. Idan mutum ɗaya bai iya yi ba, to attajiranmu, masu kuɗinmu, masu halinmu suna iya zuwa su haɗa kuɗinsu masu kauri, su sama wa masallaci gona, su sama masallaci injin niƙa, su sama masallaci mota ta sana'a. Ko mota homa ɗaya aka sayo masallaci kawai, tana zuwa Kano kullum ta je ta dawo, ya isa a riƙe masallaci. Ko tana zuwa Abuja ta je ta dawo, ko tana tafiya Port Harcourt, kai ko tifa ta ɗiban ƙasa ko ɗiban yashi kawai, kai ko a kori kura mai zuwa Taraba ɗin nan, tsohuwar a kori kura, a ce ita za a siya wa masallaci, tana ɗan juyawa, ana ba da balance, ana ajiyewa, ana aikin masallaci. Wallahi masallaci bai zai rayu akan kaskanci da bara ba. Ina ba da shawara ga 'yan uwanmu, idan mun yi masallaci, in wani ya zuba miliyoyin kuɗi ya gina masallaci, to wani kuma ya yi tunani me zai sama wa masallacin da zai riƙe shi. Wannan shine ake cewa waƙafi, endowment, wani abin da mutum zai bayar, ba za a gada ba, ba za a kyautar ba, zai ci gaba da haɓaka da rayuwa. Yanzu wani zai tambaye ku, ko ka tambayi kanka, ai akwai masallacin haramin Makka da na Madina. Kai ka san biliyoyin kuɗin da ake kashe a ciki kullum? Ba wai abu nan, kullum biliyan nawa ake kashewa? Ka taba jin Sudais ya ce jama'a taimaka fi sabilillahi? Ka taba ganin akwatin neman taimako? Me suka yi masallacin? Waƙafi. Duk manyan hotels nan da kake gani a masallacin Madina a gefe-gefe, wallahi galiban na masallacin ne. Saboda me? Duk wanda zai zo ya zauna a wannan hotel din, ba karuwa bace za ta zauna, kuma mai neman mata ba zai zo ya zauna a nan ba. Wannan tafka tafka five stars hotel ɗin nan da ake biyan dala dubu kaza, wallahi malam, na masallacin ne. Haramin Makka shi ma wannan akwai manya-manyan hotel da yake da shi. Akwai wani babban hotel da ku gan shi a gindin haramin Makka, ana cewa hotel mai agogo. A duk ƙasar babu wani abu mai tsawo irin wannan. Duk wanda ya shigo garin Makka, abin da zai fara hangowa wannan hotel ɗin da yake gindin masallacin harami, ana ce da shi Waqfu Abdulaziz. To wannan wurin hotel ne, yana cikin manya-manyan hotel a duniya, yana cikin wurin da ya fi ko'ina tsada a duk duniya. Ana cewa ma wannan wurin ba inda ya kai shi tsada. Sannan yana cikin hotel masu daraja, masu inganci a duniya. Amma abin da za ka yi mamaki, wannan wakafin na masallacin ne. Kai ka amfana da shi. Ruwan Zamzam ɗin da kake sha, wanke masallacin da ake da goge shi da ma'aikatan da ake, ka taba ganin datti a masallacin haramin Makka? Ka taba ganin yana a masallacin Madina? Ka taba yin sujada ka ji wani wari? Ka ga yawan ɗan adam da yake kai wannan wakafin a da inganta shi. To amma mu yau rayuwar mu komai namu akan bara ne yake rayuwa yake gudana, shi yasa addini yake ta ci baya. Ina ba da shawara don Allah, a matsayin mu na matasa wayayyu, ko mashin na acaɓa ne, don Allah mu rinka saya da sunan masallaci, mu miƙa shi a rinka acaɓa da shi. A samu wani yaro mai amana ba a cikin yaranmu, Akwai mutanen kirki. A ce ga wannan mashin ɗin, ka je ka rinka kawo balance kullum, ka rinka juye, ka rinka kaza, ka rinka kula da maintenance ɗin mashin, amma kullum kuɗi kaza ga account ɗin masallaci, rinka zubawa. Wallahi malam, masallaci ba zai wulaƙanta ba, zai tozarta ba. Amma in dai za mu gina masallaci mu bashi, sai a bar liman da wahala. Da fankan nan ta lalace, sai a ce liman za ga fa ta tsaya, sai ce ba damuwa, bari mu bari azhar an fi cika, za mu nemi taimako. Liman, an samu matsala, ban ɗaki fa ya toshe, kaza kaza. Sai an zo sallar isha sai neman kullum bara. Malam, shi kansa liman ɗin da yake yawan neman taimakon sai an tsane shi. Wallahi wani zai ce wai shi wannan bai da aiki sai neman bara da roƙo. To liman ya zai yi tunda masallaci yana hannunsa, zai bari ya wulaƙanta? Mu ne ya kamata mu inganta. Kuma duk masallatanmu na juma'a da khamsu salat haka ya kamata mu. Yanzu irin masallatan unguwa, wallahi attajiranmu, wallahi mutum ɗaya zai iya riƙe masallaci biyar, ba sai an nemi taimakon komai ba. Yau gaba ɗaya masallacin ma me yake ci? Limamin da yake sallah ɗin, wani fa ya shekara 20 30 yana limanci, amma ₦5 ba a bashi. Yanzu daidai ne wannan? Mai sharar kasuwa yana da albashi, amma mutum ya zo yana muku limanci. Na yadda aikin Allah ne, amma yana da gona fa bai je ba. In yana da gona bai isa ya je bayan azahar ba, saboda za a zo ana ta jiransa. In ya aka ga baya zuwa, sai a fara kwamiti, a fara mitin, ai baya ma fitowa sallah. Haka ba zai baro gonarsa, yana so ya kai la'asar. Wataƙila ɗan kasuwa ne, yana so ya je kasuwar ƙauye. Shi fa yanzu gaba ɗaya liman an hana shi zuwa gona ya je ya kai lokacin da yake so, an hana shi zuwa kasuwar ƙauye. Wataƙila ma'aikacin gwamnati ne, za a iya mai transfer, bai isa ya je ya shiga aikin da za a mai transfer ba, ya tsaya ya ajiye rayuwarsa a nan. Amma al'umma ta ba wani wanda yake tunanin yaya liman yake rayuwa. Sai dai idan liman ya canja riga, a fara kwamiti ana mitin, ya aka ga yana canja riguna ne? Ko an ga liman ya tafi Makka, ya aka yi ne? Musamman in masallacin kuɗi suna gindayawa. Mu daina irin wannan gajeren tunanin, ba daidai ba ne. Yana cikin raya masallaci samar wa masallaci hanyar kuɗin shiga. Don cewa aka yi ne magana akan falalar gina masallaci, na faɗa kuma na gaya maka, ni ma zo muku kuka ya ce gidansa an kore shi a gidan haya, liman zai miƙe ya nema mai taimako. Kar ku manta, a nan gurin za a zo a ce wane wane maraya ne, a taimaka masa. Liman ɗin naku watakila duk taimakon da yake nema wani shi ma iya buƙata. Ya ɗaga lasfika ya nemi taimakon abinci a kai gidan wani, amma shi gidansa babu. Ya ɗaga lasfika ya ce a taimaka wa marayu, shi ma babban maraya ne, a gidansa ma akwai wasu marayun a ciki. Ya ɗaga lasfika ya ce an kori wani a gidan haya, a taimaka masa jama'a, saboda kunan bakin jibilu kuna cika, kuna haɗuwa, kuna ɗan ba da wani abu. Alhali liman ɗinku shi ma kuɗin hayan gidansa bai iya biya ba, amma yana jin nauyi, ba zai iya buɗe baki ya ce a bashi ba. Wannan ƙauyancin da muke yi na gina masallatai, mu bar masu kula da masallatai ba ma kula da su, ba daidai ba ne. Kuma yana cikin raya masallaci a biya, kuma ba laifi ba ne don an biya liman. Sudais ma ana biyansa, Shuraim ma ana biyansa, Abdurrahman Huzaifi ma ana biyansa, Ali Sheikh ma ana biyansu, duk waɗannan limaman na Makka ana biyan su, na haramin Madina ana biyan su. Kai, duk wani masallaci da ka gan shi a Saudiya, masallaci da ake sallah ko khamsu salawat, wallahi da albashin limaman nan ana biyan su. Dan me ka fitar da liman ɗinka da ladan ɗinka da ma'aikata masallacinka daga cikin talauci da kaskanci? Kuma a cikin mu masallatan, mutum ɗaya ma zai iya ɗaukan wannan nauyin. Zai zo wa kwamitin masallaci, nawa ne za a dinga ba liman duk wata in yi amin magana, ko kuma a bani account ɗin masallaci, lissafin albashinsa a wata a nawa ne, a shekara gaba ɗaya, ba wata 12 ba ne, ka dunkule kuɗin ka tura a account ɗin masallaci, ka ce duk wata ku rinka cira ku bashi. Don Allah ba a fitar da masallaci kunya ba? To me yasa masu kuɗin mu ba su da wannan wayewar? Muna ta tara kuɗi, muna ta tara kadarar kuɗi, mu sayi kaza mu ajiye, mu sayi kaza mu ajiye, mu tara kaza mu ajiye, amma mun kashe da'awar mu. Da'awa ta mutu. Mutane suna tsoron Allah, suna yin haiwa addinin aikin Allah, amma sai an ƙure musu gudu, an gajiyar da su. Wallahi wani ladani, wallahi malam, ana ba da labari, ladan ne da liman ɗinsa. Ladan ne aka zo kullum yana kiran sallah, shi kam sai ya riga ma liman zuwa. Dan wani ladanin ma ya fi liman ƙoƙari wallahi. Ladan matarsa ta yi ciki za ta haihu. Tun ciki yana 7 ya zo zai tsuguna ya gaida liman, ya ce liman to alhamdulillah dai dudu Allah ya sa ciki yau wata 7. Liman ya ce a'a, Allah ya sa albarka. Ashe ladan kan shimfiɗa yake cewa fa to yanda ake nemar wa wasu taimako to shi ma fa a kula da shi, amma bai iya fitowa fili ya faɗa ba. Malam ciki ya girma har aka zo za a haihu. Satin da za a haihu ya samu liman ya ce to sati mai zuwa fa ana sa ran za a haihu.
Liman bai gane ba, a'a, Allah sauke ta lafiya, Allah sauke ta lafiya. Malam, aka zo aka haihuwa, aka haihu, malam ladan bai da taro, amma zai taso tun ƙarfe 3:30 ya zo ta ihun kiran sallah. Shi kiran sallah ma hadda na bidi'a ma ya kira wajen sau 5 ma yake kira, wai a tashi mutane dai. Ya ce ta haihu, liman ya ce ta haihu, Allah ya sa albarka. Bayan ta haihu din, bayan kwana 3 ladan ya zo ya ce to ranar Lahadi fa suna. Liman ce ka Allah dai sa albarka. Bai fa gaya mutane ba liman. Shi ladan yana nufin cewa ka duba halin da nake ciki, ka duba ya za a yi ka taimaka mini, aikin mu ɗaya, sana'ar mu ɗaya da kai. Aka fara yi wa ladan zanga-zanga a gida. Kawai ladan ya ce kaga, ina ga dai waɗannan mutanen ba za mu tafi da su haka ba. Akwai wani inyamuri makocinsa, sunansa John. Ya je ya same shi ya ce, John, ya gida, ya aiki, ya kasuwa? Ya ce alhamdulillah. Ya ce na zo ne don Allah, da daɗewa ne, wani malami ne, wani babban malami ne yana nan ya bamu wannan kisar. Sai ya ce don Allah 40,000 nake so ka taimaka mini. Ya ce me za ka yi da 40,000? Ya ce wallahi matata ce ta haihu, zan sayi rago 15,000, na gaya muku daɗi ya daɗe, 5,000 zan yi kaza, dubu kaza zan yi kaza, zan ɗan sayo uwar atamfa guda kaza, zan sayo yaron kaza kaza, za a yi suna ranar kaza. Ka san me John ya fara cewa? Where are your people? Ina mutanenka? Yana nufin ina waɗanda kake kira musu sallah. Ya ce suna nan, yau da asuba ma ni na kira musu. Ya ce where is your malam, mai imam? Ya ce yana nan, shine mai gidana. Ya ce they have done nothing for you? Ya ce ƙwarai, komi ba su yi min ba. John ya ɗauko 40,000 ya bashi. Ya ce gashi, ba bashi na baka ba, kyauta na baka. Ka je ka sai rago, ka sai ƙauri, ka sai duk kayan jariri da waye da waye, a lokacin wannan kuɗin za su yi mai komai. Malam Ladan ya karɓi kuɗi yana murna, yana godiya. Ya ce ya gode. Ka duba Malam Ladan da biyayya. Ranar sunan da asuba sai ya ce wa liman, in an gama za ka zo ka yanka min ragona, ragon sunana. Liman ya ɗau hadda tawa hadda rawani, wai shi liman. Kaji za a yanka rago, me na ko rawani ka taho da shi? Ya taho da rawani, ya sunkuya da babbar riga, aka ba shi wuka. Ya ɗauki wuka haka zai yanka, sai ce ab, me sunan yaron ne? Sai ladan ya ce sunansa John. Liman ya juya ya ce me kace? Ya ce John na ce ka yanka, in za ka yanka ka yanka, in ba za ka yanka ba ni ma in na yanka ladan ai ta yanku. Ya ce me ya kada ka da John? Ya ce takwara na masa, wannan shi ya taimaka mini. Wallahi haka aka yanka ragon nan aka sa wa yaron nan, me aka sa masa? John. Ya ce ba ni da wata sakayyar da zan masa sama da in masa takwara. Wannan kissa ce ake bayarwa irin yadda muka kashe masallatanmu. Wannan ɗaya ne, ba biyu ba, ba uku ba, ba kaza ba, yadda muka kashe masu da'awarmu, sun kashe lokacinsu amma ba ma iya kulawa da su. Abu na ƙarshe, a kula da sallah, a kula da sallah. Ku dai mutanen bakin Jibilu, ba sai na ce muku ku fito sallah ba. Duk ku sun san wannan masallacin yana cikin masallacin da ana kula da sallah, kuma kuna sallah akan lokaci, kuma kuna yin sallah mai kyau daidai gwargwado. Da haka dan Allah gina masallacin nan ya sa ya ƙara muku himma, ku kyautata mu'amala da abokanan zama, mu ga alheri yana shigowa wannan masallaci, ku inganta shi da karatu da da'awa. Wuri ne na 'yan kasuwa, ko darasi ne aka sa ko na azahar ko na la'asar, sai a ɗan sauƙaƙa, minti 10, minti 15, ɗan hadisi ɗaya biyu, a tafi aje a nema. Wabtagu min fadlillahi. A kula da wannan, yana da amfani, kuma ku yi dan Allah, Allah zai muku albarka. Samari matasa da 'yan acaɓa da wane ne, wannan wuri na tabbatar wurinku ne, da masu wucewa wurinku ne, da mazauna shaguna wurinku ne. Ina muku murna, ina muku fatan alkhairi. Amma yanzu nake tambayan mai gabatarwa, na ce masallacin nan an sa masa suna? Ya ce kai. Na ce to masallacin bakin Jibilu zan ce? Ya ce eh. To ni dai ina ba da shawara, shawara ce na bayar, amma ga malam hajjin nan, da zai yi kyau ku sa masallacin nan Masjidu Taqwa. Masjidu Taqwa, saboda Allah ya faɗa sunan masallaci ne a masallaci, sunan masallaci ne na manzan Allah, la masjidun Ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fi. Masjidu taqwa ana nufin masallacin tsoron Allah. Ai insha Allah ko shedan ya zo ta nan zai wuce, ya san yan bakin Jibulu suna tsoron Allah ko. To amma shawara na bayar da kwamitin masallaci da shi wanda ya gina masallaci, ba dole ba ne, in kun ga dama ku bashi a haka, ba wajibi ba ne. Eh, amma dai lalle zamanin Annabi ana sa masallatai suna, masallacin kaza, masallacin kaza. Wani ana sa masa, wani ba a sa masa. In an sa masa Masjidu Taqwa yayi kyau ƙwarai da gaske. Zan tsaya anan insha Allah, da ni kadai aka gayyata ba. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuma harshe ina neman afuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya muku albarka, Allah kuma ya amfanar da mu a wannan masallaci, Allah kuma ya sa alheri a cikin sa. Wassalamu alaikum wa.